Masu kallon mu, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Wanda labaran namu na yau zai faro ne daga Jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar Nijar ɗin mazauna ƙasar Jamus suka kira wani taron manema labarai, inda suka yi kira ga hukumomin mulkin sojin ƙasar, wato CNSP, da su gaggauta sakin fursunonin siyasa na ƙasar. Kamar ya cewar su, sun yi wannan kira ne albarkacin wannan wata na Ramadan, har ma suka isar da saƙon ta'aziyyarsu ga 'yan ƙasar game da rashin sojojin ƙasar Nijar da aka yi a ƙarshen mako a sakamakon harin ta'addanci da ƙasar ke fuskanta. Ga dai yadda sanarwar tasu ta kasance.
Mun ce muna roƙon 'yan CNSP, saboda wanga wata watan alfarma ne, wata ne inda mutane ya kamata kowa ya yahe mu kowa. Don haka muna roƙo gare su, 'yan siyasa, sojawa, waɗanda duk suke kaso cikin harkar siyasa, muna roƙon su su yahe musu, su sake su, su je gidajensu su samu su yi azumi, su yi sallah tare da iyalansu. Wannan muna roƙo gare su su diba al'umma, su diba kukan mutane, su yi ƙoƙari su yahe mutanen nan don Allah a sake su. Bayan haka kuma mun samu labari da cewa satin da ya wuce an kashe muna sojawa a wani gari wanda aka ce ma Bankilare, Tangai cikin Bankilare. Kuma wannan mutane muna musu addu'a, Allah Ubangiji ya ba su aljannatu firdausu bi gairi hisab. Saboda wa'annan mutane, saboda Niger, saboda 'yan Niger, saboda ciwon Niger, saboda patriotism suka mutu. Don haka mu ko da muke nan muna tare da su, kuma suna cikin addu'a, mun sa su a addu'a kullum, Allah Ubangiji ya ba su aljannatu firdausu. Duk inda 'yan Niger suke, Allah ya kare mu. Allah Ubangiji ya kare mu na Niger. Allah Ubangiji ya kare mu na CSPM. Allah Ubangiji ya kare mu na duk wanda yake nan tare da mu. 'Yan Mali ne, 'yan Burkina ne, duk wasu ƙasashe wanda suke tare dan suna so su ga Niger ta cikin wata wahala da yake ciki. Allah Ubangiji ya kare mu su. Assalamu alaikum.
To idan mun dawo gida Najeriya kuwa, Babban Bankin Najeriya CBN ya yi ƙarin kuɗin ruwa na kashi 2% karo na biyu kenan cikin wata guda, inda yanzu ya kai kashi 24.75, a cewar gwamnan bankin Olayemi Cardoso. Shi ne karo na biyu da CBN ya yi ƙarin a cikin wata ɗaya bayan ƙara kashi 4 a watan Fabrairu. Shawarar babban bankin, wanda shi ne ƙari mafi yawa a cikin kusan shekara 2, na da nufin taƙaita samun kuɗaɗen jari da rage hauhawar farashi. Hauhawar farashi a Najeriya yanzu ta kai kashi 31.7% sanadin tsadar farashin abinci da na makamashi, tashin kuɗin sufuri da kuma taɓarɓarewar tsaro a yankunan da ake samar da abinci. Kayan abinci sun haɗar da burodi da shinkafa da nama da nono da kayan marmari duka sun ninka farashinsu. Najeriya, mafi girman tattalin arziki a Afirka, na fuskantar tsatsauran yanayin tattalin arziki, lamarin da ya ingiza mutane da dama cikin talauci. Hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ta bayyana cewa ƙarin kuɗin kujerar aikin hajji da ta yi a baya-bayan nan ba zai shafi maniyyatan da suka biya ta tsarin adashin gata ba. Hukumar ta NAHCON ta bayyana hakan ne 'yan kwanaki bayan fitar da sabon farashin kujerar hajjin ga maniyyatan bana. NAHCON ta ce ita ce za ta ɗauki nauyin biyan cikon kuɗaɗen maniyyatan da suka biya da tsarin adashin gata, abin da ke nufin maniyyatan ba za su biya ƙarin ko sisi ba. A ranar Lahadi ne hukumar ta ƙara kuɗin kujerar aikin hajji da miliyan 1.900, inda yanzu kuɗin suka koma miliyan 6.800 kan kujera ɗaya, tare da baiwa maniyyatan wa'adin kwana 4 su cika kuɗin. Ta jingina matakin nata ga yadda farashin dala ke ci gaba da hauhawa, wadda da ita ce ake yin kiyasin dukkan abubuwan da maniyyata suke buƙata. Don bayan sanar da ƙarin kuɗin ne al'umma suke ta bayyana ra'ayoyinsu, inda wasu ke ganin matakin ya zo a ƙurarren lokaci ganin yadda ake fama da tsadar rayuwa a ƙasar. Adashin gata tsari ne da NAHCON ta ɓullo da shi shekarun da suka gabata domin sauƙaƙawa maniyyata wajen tara kuɗin gwargwadon halin da mutum yake da shi. Hukumar alhazai ta ɗauko wannan tsari na adashin gata ne daga ƙasashe kamar Malaysia da Indonesia, inda 'yan ƙasar ke irin wannan taron kuɗin domin sauke farali. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura sunan ɗan Rabi'u Kwankwaso majalisa domin naɗa shi a matsayin muƙamin kwamishina da wasu sauran mutum uku. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tura wa majalisar dokokin jihar sunaye guda huɗu waɗanda yake son naɗa su a matsayin kwamishinoni a ƙunshin gwamnatinsa. Shugaban majalisar dokokin Jibril Ismaila Falgore ne ya karanta sunayen a majalisar.
A zamanta na yau Talata, inda ya ce gwamnan ya buƙaci majalisar da ta tantance tare da amince masa ya naɗa waɗanda ya aika sunayen nasu a matsayin kwamishinoni. Kuma dai ga jerin sunayen da gwamnan ya tura wa majalisar domin ta tantance su. Na farko shine Mustapha Rabi'u Kwankwaso, na biyu Adamu Aliyu Kibiya, na uku Usman Shehu Aliyu Ƙaraye, da kuma na huɗu kuma na ƙarshen su Abdul Jabbar Garko. Mustapha Rabi'u Kwankwaso dai ɗani ga ubangidan gwamnan Kano kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan za a iya tunawa dai, Kadora 24 ta rawaito muku cewa a kwanakin baya gwamnan ya ba da umarni ga kwamishinoninsa da su cike wani fam domin gano masu ƙwazo da marasa ƙwazo cikin kwamishinonin, inda ya yi alƙawarin canza duk kwamishinan da baya ƙwazo. Idan mun sake komawa ƙetaren kuwa, ɗan takarar shugaban Senegal na jam'iyya mai mulki ya taya na adawa murna yayin da al'ummar ƙasar ke jiran sakamakon zaɓen ƙasar na zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a Lahadin da ta gabata. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyya mai mulki Amadu Ba ya taya ɗan takara na haɗakar 'yan adawa Basiru Diomaye Faye murnar samun nasara. Alƙalmin da jam'iyyun siyasar ƙasar ke tattarawa bayan rufe rumfunan zaɓe a ranar Lahadin da ta gabata sun nuna cewa Basiru Faye na jam'iyyar adawa shine ke kan gaba a yawan ƙuri'un da za su iya bashi nasara kai tsaye. Taya Faye murna da Ahmad ya yi ya zo wa al'umma da mamaki, ganin irin hamayya mai ƙarfi da ke tsakanin ɓangarorin biyu. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Ahmadu Ba ya ce, ganin irin bayanan da ke fitowa game da zaɓen shugaban ƙasa yayin da muke ci gaba da jiran sakamako a hukumance, ina taya shugaba Basiru Diomaye Faye murna kan nasarar da ya samu tun a zagayen farko. A cewar Ahmadu Ba, ina roƙon Allah ya bashi ƙarfin ikon tafiyar da harkokin wannan ƙasa tamu. Ina roƙar masa nasara da kuma nasarar dukkan al'ummar Senegal. Basiru Diomaye dai shine ɗan takara da madugun adawa Usman Sonko ya marawa baya bayan haramta masa tsayawa takara. Dama dai tuni 'yan takarar shugaban ƙasar 17 suka taya Basiru Faye murna bayan da sakamakon ya fara fitowa daga sassan ƙasar. A lokacin yaƙin neman zaɓe, Faye ya bayyana kansa a matsayin wanda zai kawo sauyi a ƙasar ta yammacin Afirka mai yawan mutane miliyan 18. Cikin alƙawuran da ya yi har da rage biyayyar da Senegal ɗin ke yi wa uwar gijiyar ta Faranshi da kuma daina amfani da takardar kuɗi ta sefa. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu sha ruwa lafiya.